يا رمضان يا نور قلبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Yan uwa mai sani, watan Ramadana wata ne mai albarka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala duk shekara yake samar da shi zuwa ga bayinsa don kwaɗayin samun gafara da samun tsoronsa da kuma ayyuka na gari. Watan Ramadana wata ne wanda ake son idan ya kasance ya zo, mutum ya ainihin kasance ya lizimci karanta Alkur'ani da istighfari da ayyuka na gari. Wata ne wanda yake buƙatar ka ciyar, ka taimaka, ka yi alkhairi, ka yi nagarta. Wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ninka lada ga wanda ya kasance ya taimaka wa bayansa. Wata ne wanda za ga cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo shi kansa dagewa yake ya tsaya ya ga cewar ya ayyuka nagari, ya ji hankalin sahabbansa da iyalansa da al'ummarsa. Ya bayan Allah, mu sani cewar wannan wata da Ramadana wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sa a ainihin kulle ainihin jahannama, a buɗe ainihin aljanna. Wata ne wanda yake zaburar da dukkan mai hankali kan ya san cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana sansa da albarka da rahama da tsira. Wata ne wanda aka so idan ya shigo ya kasance cewar mutum in yana azumi ya kasance ya nisanta daga ainihin zagi ko gulma ko hashar ko aikata abin da bai dace ba. Ana son mutum ya kasance in Ramadana ya zo ya kasance ba wai kawai ka kame daga ci da sha ba, a bakinka ya azumi, zuciyarka ta yi azumi, kunnenka ya azumi, gabanka su yi azumi, hatta tunaninka ma ya kasance yana azumi. To wannan zai bayu ga cewar in kana azumi cewar za ka samu dacewa da sunnar da alheri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ibada. Ana son mai azumi ya kasance yayin da zai yi safur ya yi addu'a kan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi, ya taimake shi, ya faranta mai shi da kansa, ƙasarsa, iyalinsa, garinsa, shugabanninsa, ya musu addu'a ta alkhairi. Sannan ana buƙatar mai azumi yayin da zai sha ruwa nan ma ya addu'a, wuri ne istijaba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da lada da gafara da jin kai ga dukkan wanda ya. Sannan kazalika wata ne na azumi ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa wata ran haka mumbarinsa sai ka ji manzon Allah ya ce amin, ya taka matakala ta biyu ƙarni ya ce amin, ya taka matakala ta uku ya ce amin. Bayan da annabi ya sauko ne sai sahabbai suka tambaye ce, ya Rasulullahi, me faru ne? Sai ke ce musu, ai na zo zan hawa ne, mala'ika yake cewa duk wanda ya kasance Allah ya ce zuguna ne addu'a, annabi ya ce amin. Duk wanda ya kasance Ramadana ya zo bai wani aiki wanda Allah zai kalle shi Allah ya gafarta masa ba, Allah wadaransa. Wata ruwaya ma cewa Allah ya tsine masa. Duk wanda ya kasance Ramadana ya zo ga uwa, ga uba, ga dangi, ga aya, bai taimaka musu ba, Allah wadaransa. Ko wanda ya kasance cewar ainihin ga Ramadana ya zo, ma'ana in aka ce maka baya salati ba, aka ce Annabi Muhammadu baya cewa sallallahu alaihi wasallam, ma'ana za mu ga cewar wannan suna gwada mana cewar ayyuka ne wanda ake buƙata mu yawaita su. Sannan mai azumi ana son ya kasance cewar ya daure ya ga cewar ya kasance wannan kwanuka masu albarka na 10 ya ƙara zabura kan yin ayyuka na gari, ma'ana ya yi ƙiyamun laili, ya ciyar, ya taimaka, ya faranta bayan Allah, wanda in yi haka muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kalle shi kallon rahama. Ko mu yi sani cewar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne abin koyi mu bayan manzon Allah, su kansu tsayawa suke su raya wannan dare. Sannan ya inganta hadisin manzon Allah, man sama Ramadana imanin wa saban, duk wanda ya azumin Ramadana to ana son kuma ya tashi ya tarawihi. Mana wannan tarawih ne zai baka damar Allah ya kalle ka kallon rahama ya gafarta maka. Sannan a goman ƙarshe akwai dare mai albarka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan dare ya fi wata 1000. In Allah ya baka dacewa da wannan sa'a, ka samu albarka, ka samu haske, ka samu rabauta, ka samu ainihin alkhairi wanda baya yankewa. Ya kamata goman ƙarshen nan mutum ya dage wajen karanta Alƙur'ani da istighfari da salati ga manzon Allah da kuma addu'a ta gari a kan kansa, ‘ya'yansa, iyalinsa, ƙasarsa, ma'ana ya kasance bai bar su a baya ba. Sannan kwanuka ne masu albarka wanda za ga annabi ya faɗa a hadisi cewar wannan ana samun sa ne a mara, ma'ana 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Kuma sannan an samu a ruwayar Buhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai gaya sahabbai cewar ga watan, ga daren nan, sai ta dattar da ana hayaniya akan wurin zama. Annabi ya wuce ya ƙyale su. Daga baya yake ce musu, na so a ce in gaya muku, amma tadda kuna ta zantakan da bai dace ba, amma ku sani ran da aka ga cewar an yi sujada goshinka ya samu ruwa, Ruwan dare da aka zo aka kira kuwa, sai ga cewar an samu ya kasance ran 27 ne ga watan Ramadana. Bayan Allah, mai sani ayyuka ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son a yawaita su. Babu shakka aljanna ta yi daɗi wanda ya kasance ran sallah ka ba da alkhairin da wani zai sa na riga ko abinci ko takalmi ko abin da zai amfana da shi. In kai haka, Allah zai buɗa maka, Allah zai faranta maka. Mai sani kuma bayan an ce an ga watan sallah, to ran nan daren ana son mutum ya kasance ya yawaita ambatan Allah da zikiri da godewa Allah, sannan ya addu'a kansa. Sannan kuma garin Allah na wayewa, abin da ake nema gare ka, in kafin ka je idi ne, an so ka ci abinci, sannan ka ɗauko mafi kyan kayanka ka sa, ka fito zuwa idi kana ambatan Allah har ka je masallacin idi. In ka je za ka zauna ne, ma'ana ba za ka yi nafila ba, kana ta ambatan Allah, kana godewa Allah, kana zikiri ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan in liman ya zo za a yi sallah, ka daure ga cewar ka tsaya ka ji wannan huɗuba. Bayan an ƙara sallah, an ƙara huɗuba, a gaisa da 'yan uwa, a taya juna murna, sannan ka canja hanya ka dawo gida kana mai ambatan Allah. To a wannan rana ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake tambayar mala'ikunsa: wannan bayi nawa me suke buƙata ne? Me suke so ne? Me ke damun su ne? Me buƙatar su ne? Ba dan Allah bai sani a dan kasaita irin ta mulki irin nasa, sai ya ce musu: ya Ubangiji, ai suna buƙatar gafararka ne, rahamarka ne, jin kanka ne, afuwarka ne. Ya ce: ya bayina, ya mala'ikuna, ku shaida na gafarta musu, na ji kansu, na musu afuwa. A wannan rana dukkan kowa yana cikin rahamar Allah da gafarar Allah da afuwar Allah. To da ka dan uwa musulmi, a wannan rana kar ka yadda ka je ka aikata saban Allah ko abin da bai dace ba, ko ka je ka ce za ka yi raƙashe ko ka barna a wannan rana. Ka kaurace duk abin da ke ya barna, kuma ka daure ka ga cewar azumin Ramadana, ya bawan Allah, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi karanta Qur'ani, ka yi istighfari, ka kuma kame daga ƙarya. To ka yi sani Allah da ka bauta a Ramadana shine ubangijin Shawwal. Dukkan watan nan guda 12 nasa ne, kuma shine Ubangiji wanda cancanta a kaɗaita ainihin bauta. Mai sani cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala yana jin kai da rahama da afuwa ga wanda ya kasance ya miƙa wuya ya zuwa gare shi. Ko mai sani cewar watan Ramadana wata ne wanda ake buƙatar awa juna afuwa, a yi rangwame, mana ba gaba, ba hasada, ba ƙyashi, ba mugunta. Kuma mai sani cewar watan Ramadana ya koyar da mu ilimi, kaga ta ɓangaren kiwon lafiyarka, ɓangaren ganinka ya gyaru, tunaninka ya gyaru, mana dukkan ɓarnan nan ka janye ta. To daure ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka ƙarfi da lafiya da iko ga cewar ƙarshen Ramadana ka ɗora akan wannan. Kuma ka daure ga cewar ko da bayan Ramadana da ka saba kana ƙiyamun laili, kana tahajjudi, daure ka riƙa yin wannan. In ka samu wannan, sai Allah ya gina ka, ya taimake ka, ya baka baiwar da baya ba kowa sai nasa. Mai sani kuma cewar Ramadana makaranta ce wacce take koyar da mu dabarun zaman duniya. Kuma sani ɓangaren tausayi, karamci, taimako, san alheri. Mai sani Ramadana makaranta ce wacce take koyar da mu lizamta Alƙur'ani. Mu kasance ko da bayan Ramadana mun ɗauki Alƙur'anin mu muna karanta. Sannan kuma ka daure ga cewar bayan Ramadana ka kasa wa kanka tsari: da safe me zan karanta, da yamma me zan karanta, da dare me zan karanta. Wannan sai ya sa ga cewar Allah cikin rahamarsa ya gina ka, ya taimake ka, ya faranta maka, ya baka ikon haske a rayuwarka. Mai sani kuma cewar Ramadana wata ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ainihin kyauta zuwa ga bayinsa. Ba shakka wanda ya kasance Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya rabauta. Mai sani Ramadana wata ne wanda a kullum Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yanta wato bayinsa tili guda, akalla an ce sama 600,000, wanda kuma ranar ƙarshe kuma abin da Allah ya yanta ɗin nan gaba kidansu za a buga lissafin su, Allah ya yanta su. Ko mai sani cewar wata Ramadana wata ne wanda ya kamata a ce kowannen mu ya kasance ya yi abin alkhairi don godiya ga Allah. Kuma ka yi sani mahaifanka, magabatanka, 'yan uwanka, 'ya'yanka, ƙasanka, ka tabbatar da cewa wannan kwanuka masu albarka ka yi addu'a gare su akan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka a wannan gari, wannan ƙasa, wannan rayuwa ta mu. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan dama da muka samu Allah ya sa albarka cikinta. Wannan gida kuma da ya wannan ƙoƙari, Allah ya faranta masa, Allah ya dafa masa, Allah ya ba su ikon ayyuka na alkhairi. Wannan gida muna ganin alkhairinsa a ko'ina. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku ƙarfi da hidima da taimako da kariya. Ubangiji kuma Allah ya ɗaga wannan gida ta yadda zai kasance haskensa, alkhairinsa ya gama ko'ina.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallonta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. Saboda haka take wa abokan hulɗar ta albishir na musamman, 'yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Talabijin, ko kuma in ce Tauraruwa TV, likafarta ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa. Tauraruwa Talabijin babu gidan da bata leƙawa. Wannan babbar dama ce ga 'yan kasuwa don tallata kayayyakinsu a idon duniya. Ku tuna da cewa mai talla shi ke da riba. Saƙonmu gare ku cewa Tauraruwa Talabijin ta ciri tuta ga Canal Plus.
Babu shakka Allah cikin rahamarsa ya kaddara cewar mai gida zai kawo abinci gidansa, iyalin sarrafa shi, a gyara, a sarrafa shi ya koma abinci. Ba shakka duk matar da kasance cewar ta yi biyayya ga mijinta, ta hidima gare shi, Allah zai bata aljanna. Ya zo a hadisin Annabi, Annabi na cewa ita mace in ta bi mijinta, ta kare gabanta, sannan ta yi sallah guda biyar, ta yi Ramadana, Allah ya bata aljanna. Annabi ya faɗa a hadisi, duk mijin da ya kawo, mai gida ya kawo abinci gidansa aka sarrafa mace ci, Allah zai ba shi ladan sadaka. Haka nan ita kuma duk ta masa biyayya, ta mai dariya, murmushi, gyara mai katifarsa wanda zai ci, duk abin da ke a gida ta taimaka ta masa, to Allah zai ba ta aljanna. Sannan in Allah ya ba ta rabo, wannan ɗan da zai sha mamanta duk sha, Allah zai ba ta ladan ainihin kamar mutum ya je ya sai bawa 'yan tashi. Wadda kama ce ta yi shara a gidanta, ta faranta mijinta, ‘ya'yanta, danginta, masoyansa, mana dukkaninsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta aljanna. Sani sani cewar mace matuƙar ta yi wannan abubuwa guda huɗu zuwa biyar, ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi mijinta, ta kare kanta, sannan kuma ba ta shigo da abin da mijinta baya so ba, wannan mace Allah ya ba ta aljanna, Allah ya gafarta mata. Ita mace wata irin halitta ce inda za ta fahimci kanta ta gane, babu shakka Allah ya martaba ta, Allah ya taimake ta, Allah ya kwarjanta ta ta fuskoki daban-daban. Kaga na farko ga ta tana a zaman aure, a aure ku ibada ne, kuma sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma ta bi mijinta, sannan kuma ta bi Allah, ta bi Rasulullahi. Kamar yadda ka sani cewar an zo an daura auren ne, aure an daura shi ne da ainihin sadaki da shaidu da wali kuma da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Mana duk zamanta a gidan mijinta tana samun lada ne in ta masa dariya, ta masa murmushi, sannan kuma in ya zo dare zuwa gare ta, nan ma Allah ya bata lada. In ta samu rabo, Allah ya bata lada. Duk sha Allah ɗanta ya taɗa a jikinta, Allah zai bata lada. Ko haka zaman mace a gidanta, gidan mijinta, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Da mata za su gane a wannan rayuwa babu abin da yake darajar su, yancin su, kimar su kamar aure. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya ba da zaman lafiya ma'aurata, Allah ya sa kuma tsakanin miji da mata kullum a samu kyakkyawar fahimtar juna, ta yadda miji zai girma matarsa, haka ne ma za a taimaka. In an samu haka, an samu alaƙa kyakkyawa. Ya ishe mu koyi Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga iyalinsa kullum zama ake na karamci, na alkhairi, na sanin ya kamata. Sannan kuma mace abin da ake nema gare ta, kar ta kasance tana zama da ƙawarta tana gaya mata sirrin mijinta, ko sirrinsa na ɓangaren rayuwarsa, ko kuɗinsa, ko mana dukkan wani sirrin mijinta kada kowa ya ji, kar ta gaya kowa. Har ma Annabi an ci an yi tsinuwa ga duk wanda ya haka. Sannan ta haka za ta sami da Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna kuma fatan cewar maza kuma za su ainihin taimaka wa matayensu, da amana ce wacce Allah ya baka hannunka. In ka faranta mata, ka taimake ta, kai mata alkhairi, Allah zai baka lada. Kuma sannan ran kiyama wanda ya kasance Allah ya baka mata biyu, ya kasance baka adalci tsakaninsu, to kai sani cewar ran kiyama Allah zai tada ka jikinka ya ainihin shanye. Wanda jikinsu ya shanye, wannan alama ce akan cewar ran kiyama Allah ya haskaka akan kowa ya ganka cewar baka adalci ga matayenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji hankalin mu akan cewar ka faranta musu, ka taimaka musu, ka yi musu alkhairi, ka ciyar da su. Duk abin da ka ba da gidanka, Allah zai rubanya ya baka lada, Allah zai hore maka, zai taimake ka, zai kuma kare ka. Sannan kuma Allah zai sa maka albarka. Daga ƙarshe kuma Allah zai baka zuri'a.
In Allah ya baka zuri'a nan aka tarbiyyance su, za su taso sun san Allah, suna san manzon Allah, suna addini, suna nagarta, suna ayyuka kyawa. Za ka kai a wurin ka fa'idanta, ka samu alkhairi. Sannan kuma a ce kai ne sirrin zuwan mutum duniya ta hanyar aure, ya ka gina shi akan bin Allah, daga nan har kiyama Allah da ta baka lada. Kuma annabi ya faɗa a hadisi cewar dukkan aikin mutum na yankewa sai wanda Allah ya bashi ɗa nagari. To kaga a aure ne zaka samu wannan, ko kuma Allah ya baka ilimi ka gaya mutane, ko kuma Allah ya baka dama ka gina abin da al'umma za su amfana kamar masallaci, ko ka gina abin da za a gaya mutane Allah. Duk wannan ayyuka ne na lada. Sannan kuma muna fatan cewar wannan kwanuka masu albarka wanda mata suka yi hidima a gidaje na yin abinci, na yin alkhairi ga mazajensu, muna fatan Allah ya dube ku. Wallahi ba ku yi kasara ba, wallahi ba ku hala ba, wallahi ba ku aikin da ba lada ba. Allah zai ba ku lada gwaggwaɓa cikakke a idan aljanna. Ke mace, ki sani abin da Allah zai baki aljanna, matsayinki aljanna ya fi hurul ini, domin ke ce lamba ɗaya aljanna. Idan mijinki ma ya je aljanna, ke ma aka ba shi matan aljanna, to ki sani fa a aljanna ke ce lamba ɗaya, ke ce hajiya, ke ce uwar gida, ke ce jagora. Me za miki wannan? Kin yi biyayya, kin bi mijinki, kin yi sallah, kin yi zikiri da ayyukan alkhairi. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala mata za su daure su ga cewar abin da nake na gidansu a yi tattalinsa, a kula da shi, a kare shi, a inganta shi, sannan kuma a faranta wa yara, a riƙa musu alkhairi, kar a kore su, a riƙa jinsu a jiki, ana tarbiyyar su. Wannan zai sa ga yaro ya taso mai kyakkyawar fahimta, mai ƙwaƙwalwa, mai ganewa. Sannan muna fatan kuma in azumi ya kammala akwai zakka da kai, wanda wannan sunna ce mai ƙarfi ga duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, ka fidda ta kwana 3 kafin an so, in son samu ne ma ka fidda ta kwana 5 ma ya halatta, ko kwana 3 ko kwana 2. Amma lokacin ka na ƙarshe shine ka fidda ta kafin a je idi, ka ba da ita ga talakawanka na unguwarku, na garinku, na ƙauyenku, duk inda ka samu bayan Allah ka ba su. Ya halatta ka fidda irin abincin da aka ci. Haka kamar yanzu za ka yi fidda indomi ko taliya ko gero ko shinkafa ko dawa. Ma duk abin da Allah ya baka ka daure ya ga cewar ka fidda shi kafin a je sallar idi. Amma idan ka fidda bayan an dawo, to ka rage wa kanka lada da alkhairi da baiwa da sirri wanda annabi ke cewa a fidda kafin wannan. Saboda haka ita ma wannan ibada ce mai zaman kanta. Annabi ya yi ta, ya kira sahabbai sun yi ta, duniya ko ya yi ta. Sannan kuma duk duniya za a kowa garinsu akwai abin da ake fiddawa. In ka zaga wata ƙasa a duniya zaga nama suke ci, shine wani dabino, wani cikwi, wani ko wato abin da Allah ya hore maka ne a wannan rana. Ana son kafin sallar idi da kwana 5 ya halatta ka fidda. In baka fidda ba kwana 3, in baka fidda ba kwana 2, in baka fidda ba to ka tabbatar da cewa dai kafin a je sallar idi ka fidda ita, ka miƙa ta ga wanda ya cancanta a bawa. In kai wannan abin da ka fidda, Allah cikin rahamarsa, ka san kai azumi, la'alla ka yi ƙarya, ka yi azumi ka kalla wanda bai dace ba, ka yi azumi ka faɗa wanda bai dace ba, to wannan kurakuran da ka aikata a azuminka sai a ɗebo wannan abin da kai da alkhairi, Allah sai ya cika maka, kaga cewar ka samu azumi kamili, wanda Allah yake cewa as-sawmu li, azumi nasa ne. An kai sallah ma ta Allah ce, zakka ma ta Allah ce, hajji ma na Allah ne. Amma Allah da ya zo kan azumi sai ce as-sawmu li, azumi nawa ne, ni na san irin ladan da zan baka. Kaga in kai sallah azhar za a baka lada 25 ko 27. Haka nan in kai zakka ga abin da za a baka, haji ga abin da za a baka. Amma da aka zo kan azumi, Allah sai ya daga matsayinsa, ya kambama shi, ya ce kai ke sani azumi nawa ne. Ma'ana irin ladan da Allah zai baka azumi ba wanda san girmansa ko yawansa, faɗinsa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya mana afuwa. Wannan kwanuka masu albarka, Allah ya yanta mu daga ainihin azabar jahannama. Sannan kuma muna fatan cewar Allah ya maimaita mana wannan ƙasa, wannan gari, wannan nahiya tamu. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara saukar da rahamarsa, jin kansa, alkhairinsa, buɗinsa. Kazalika muna ƙara addu'a ga wannan gida, Allah ya dafa muku, ya tsaya muku, ya wuce muku gaba. Muna ji muna gani irin ayyukan da kuke na alkhairi, na taimakon al'umma, gina mutane, gina ƙasa, gina ilimi, gina tarbiyya. To wannan aiki da ku ɗauko kanku, Allah Tabaraka wa ta'ala daga manya har zuwa ƙasa, Allah ya faranta, Allah ya dafa, Allah ya ka ɗauki da agaji. Muna kuma fatan cewar wannan shekara Allah ya maimaita mana ita. Mata kuma a yi haƙuri, a daure, a zaure, a zauna gidan mazaje, haka shine alkhairi. Kuma za ki ga cewar Fadima ɗiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an samu saɓani, annabi ce mata yake ba ta haƙuri, ki yi haƙuri, ɗan uwanki ne. To haka ke ma in an samu saɓani ke da mai gidanki, ba sai kin gaya kowa ba, kayanki ne, sirrinki ne. Allah ya baki ƙwaƙwalwa da tunani, Allah ya baki makaman da zaki sarrafa shi inda kin iya.
Ke mace, Allah ya miki baiwa, ya baki makamai da sinadarin da zaki amfani da su wajen ki mallaki mijinki. Ba ma shi ba, kannan mijinki ma, inda kina da gogewa, kin san salo da tsari wanda Allah ya baki, wanda zaki ga cewar zaki mallake su. Muna fatan cewar wannan makamai da Allah ya baki zaki fito da su, ki ga cewar gidanki kin haifar da tarbiyya, nagarta, da'a, haske, ilimi, sanin ya kamata. Yayanki kuma kakki bar su suna fita ba tsari. Kowa a masa wanka, a kula da tarbiyyarsa, a riƙa sa yaro yana sallah in zai iya, in ya kai, in bai ba dan masa kurin duka. Wannan zai sa gidanki ya samu albarka. Kuma ki daure ki ga cewar ƴaƴanki ƙanana za su kwanta bacci kina musu addu'a, ki karanta musu akalla ko da Fatiha ne, ki shafa a jikinsu. Haka aka ga Annabi na karantawa kan Falaki Nasi a hannunsa mai albarka, ya riƙa shafa Hassan da Husaini. To ke ma ƴaƴanki kafin su kwanta bacci, kirawo su, ko suna baccin ma, karanta abin da Allah ya hore miki, ko Fatiha ko Qul Huwallahu, Falaki Nasi, kina tofa, kina shafa jikinsu. Za ki ga cewa ɗayanki ainihin kambun baka, sharri, cuta, zalunci, mana ba samu sun kauce daga abin da za su aikata miki wanda bai dace ba. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya iya mana, ya faranta mana, bar mu nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا رمضان.